Burina a rayuwa, kamar yadda yanzu ina karatuna na digiri, in na gama insha Allah inda hali ina so in jona masters har PhD, digiri na uku da yardar Allah. In dai na samu dama da hali da yanayi mai kyau, burina shine in zama lecturer mai koyarwa ko a kwaleji ko a jami'a. Da dama yanzu ina koyarwa a secondary, duk da dai voluntary ne, ma'ana ta sa kai ne.
We said that Electoral Commission is a body responsible for conducting or organizing elections. Are we all together? Yes. That is, Electoral Commission is an independent.
Sunana Tahuru Abdulhamid Idris. An haife ni da larura ta rashin gani, kuma duk gidanmu ni kaɗai Allah ya jarraba da wannan larura. Kuma na fara makaranta a makarantar allo. Daga baya aka nemi wata makaranta, Special Education School Tudun Maliki, wadda ake koyarwa da masu larura ta rashin gani da masu larura ta rashin ji, koyar yadda za su yi karatu su yi rubutu. Aka sani a wannan makaranta boarding school, makaranta ta kwana. Na je na yi primary, na yi secondary a wannan makaranta. Daga nan na je Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies Kano. Na yi NCE, na karanta Turanci da kimiyyar siyasa. Bayan da na gama secondary school, iyayena ba su da halin yadda za su ɗauki karatu, nauyin karatuna. Nake cewa to ni na ce ku yi min addu'a zan shiga karatu, in Allah ya taimake ni zan insha Allahu za a kai gaci. Ana faɗi tashi yau da gobe, yau da gobe, yau a samu kuɗin transport, gobe ba a samu ba, a zauna a gida. Haka dai cikin taimako na Allah na samu dai na gama wannan makaranta ta NCE. An sha gwagwarmaya tun daga kan ɗalibai da malamai, musamman ma kamar ni da yake ba na gani, sai zamanto duk ajinmu ba duka 'yan class ɗinmu wanda muka yi karatu da su, ni kaɗai ne mai larura ta rashin gani a cikinsu. Duk abokan karatu na a wannan makaranta masu ido ne. To na fuskanci malaman makaranta kafin a saba da ni, in na zo a ce ba zan iya karatu ba, a ce ba zan iya ba. Wani ɗalibin ma ya ce wannan ma me amfanin ma zuwa na nan. So daga baya da na fara, aka fara presentation, suka fara jin maganan abin da nake gabatarwa, sai zamanto ma wanda ba ɗan ajin ma gayyato shi ake yin sanya presentation, ma'ana zan yi irin gabatar da wani batu da aka bayar da shi a matsayin aikin gida. To a haka aka wannan makaranta na zama kowa da kowa kuma yana ƙaunata, yana so na. Na nuna wa jama'a cewa wanda baya gani idan aka ba shi dama, in Allah da zai iya yin abin da mai idon zai, shi ma zai yi. To gaskiya tun bayan da na gama ma secondary school, na fara NCE a 2013. So a 2014 na sami wata makaranta ina koyarwa voluntary, ma'ana ina koyarwa ta sa kai. Haka duk sati za a bani ko 1,500 ko 2,000. Ya danganta da irin yanayin da aka tsinci kai, don in yi kuɗin mota ya kai ni gida daga makarantar nan in je in dawo. To tun daga wani lokacin har zuwa yanzu a wannan makaranta nake, duk da dai kafin in je wannan makarantar na ɗan koya a waɗansu makarantu. So daga baya kuma na je wannan makaranta ta Ahbabu Mariya Sanusi Ɗantata. A yanzu a nan nake koyarwa voluntary. Dan ita ma makaranta ce ta community, ma'ana ta kafa ta ne don al'umma, ba don a samu wani abu ba. To a nan nake duk sati aka ɗan bani kuɗin transport, kuma har yanzu a nan nake koyarwa voluntary. Kuma duka ɗalibai na masu ido ne, kuma ni nake koyar da su a matsayina na wanda baya gani. Wannan haƙiƙa ya faru. Daily Trust ta yi rahoto a kaina, sai ya zamanto da zummar a samu wani babba ya gani in samu aiki. Wannan shine dalilin maƙasudin rahoton. To sai wani bawan Allah wanda baya so a faɗi sunansa ya ga rahoton, kuma shi ba ɗan siyasa ba ne. Ya ce to abin da zai iya yi mun shine zai siya min gida. Kuma alhamdulillah cikin taimakon Allah ya sai wannan gida wanda a yanzu haka maganar da muke yi a ciki muke. Ya sai wannan gida da kayayyakin gidan, kayayyakin da za su na furnitures kenan. Ya siya, ya ce to ya bani in yi wa iyayensa addu'a, kuma shi ma in yi masa addu'a. Da haka ina miƙa godiya ta gare shi ga kuma Daily Trust da dukkanin waɗanda suka assasa wannan al'amari. Allah ya saka musu da alkhairi. Burina a rayuwa, kamar yadda yanzu ina karatuna na digiri, in na gama insha Allah inda hali ina so in jona masters har PhD, digiri na uku da yardar Allah. In dai na samu dama da hali da yanayi mai kyau, Burina shine in zama lecturer mai koyarwa ko a kwaleji ko a jami'a. Da dama yanzu ina koyarwa a sakandare, duk da dai voluntary ne, ma'ana ta sa kai ne. To in na samu na zama lecturer, alal aƙalla dai wanda baya gani za a ce to yau ga wanda baya gani ya taka matsayin da mai gani shi ma ya taka. Wannan zai taimaka wajen waɗanda suke masu 'ya'yansu masu larura ta rashin gani su ringa kai su makaranta, kuma ni ma in riƙe kaina, kuma ya zamanto cewa da ake cewa ba naƙasasshe sai ƙasashe. Wannan shine babban burina, cewa in zama lecturer, malamin jami'a. Burina akan aure, ina da buri in sha Allahu zan yi aure. Eh, na fara neman aure in sha Allahu, kuma ina da burin aure da yardar Allah. Dan yanzu kusan dan abin da ya hana ni ma yin auren, zan iya cewa rashin aiki na abin da za ka riƙe saboda yau da gobe na aure.